والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da sake haɗuwa karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah, wanda wannan zai zama darasi na 95. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi babun riba, babin da yake bayani game da hukunce-hukuncen riba. Muna daren 24 ga watan 6 miladi, a hijira tana da shekara 1445, daidai da 5 ga watan 1 miladiya 2024. Malai ce babun riba, babin da za a yi bayani game da hukuncin riba da kuma bayani game da mu'amaloli wanda idan an same su akan musu hukuncin riba. Babu ko shakku riba abu ce da take haramtacciya a shari'ar musulunci da nassin Qur'ani mai girma. Allah ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya haramta riba, ya halatta saye da sayarwa. Hadisa Annabi alaihi salatu wassalam masu ɗimbin yawa sun tabbata akan haramcin riba. Sannan malaman musulunci gaba ɗaya sun yi ittifaƙin haramcin riba. Sai dai rauni imani da sakaci da ake samu daga mutane shi ke sa suna afka ma riba da kuma son duniya. Hadisi ya zo a Sahihul Bukhari, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce za a zo zamani wanda mutum ba ruwan shi da hanyar da ya samu kuɗi, halal ne ko haram, shi dai ya samu kuɗi, shi da abin da ya sha mai kai. Malai ce an Jabir ibn Abdullahi radiyallahu anhuma, an karɓo daga sahabi Annabi alaihi salatu wassalam wanda shine Jabir ɗan Abdullah radiyallahu anhuma, annahu qala, Jabiru yake cewa la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akilar riba. Annabi alaihi salatu wassalam ya la'anci akilar riba, mutumin da yake cin riba. Duk wanda yake maciyi riba ne, Annabi alaihi salatu wassalam ya la'ance shi. Idan aka ce la'anta, shi ne ya yi addu'a Allah ya nisantar da wannan mutumin daga rahamar shi. Shi ne ma'anar Allah an ciwa da kenan. A na hadisin an ce akilar riba, maciyi riba, saboda galibi wanda suke karɓa ci suke yi. Amma ko da ba ci kai ba, misali dukiyar ribar da ka samu ka sha wani abun sha da ita, ko ka yi sutura, ko kuma ka sayi abun hawa, ko ka sayi gida ka zauna, wannan dukkan shi haramun ne, mutum na shiga cikin wannan tsinuwar. Sannan wannan ya nuna cewa cin riba babban zunubi ne daga cikin manya-manyan zunubai, babban zunubi ne daga cikin manya-manyan zunubai. Don duk abin da ka ji girman shi ya kai inda Annabi ya tsine ma mai shi alaihi salatu wassalam, duk tausayin Annabi alaihi salatu wassalam da jinƙan da yake ma al'umma, kaga ya tsine ma mai cin riba, to ka san da wannan zunubi ya kai girman zunubi. Shi yasa Allah ya gaya masu cin riba cewa idan ba su bari ba to fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasulihi. Allah yana shelanta musu yaƙi daga Allah da kuma manzon shi. Shi yasa Abdullahi bin Abbas yake cewa game da ayar da Allah yake cewa allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, wayanda suke cin riba a gobe tashin kiyama ba za su taso a cikin wani hali ba face dai irin halin mutumin da shaidani ya bige shi cikin halin farfadiya. A irin wannan halin maciji ba zai tasowa. Abdullahi bin Abbas yake cewa ranar tashin kiyama yuqalu li akilin riba, za a ce ma maciyi riba khudh silahak wa qatil rabbak, a ce je ka nemo makammanka ka zo ka shirya yaƙi da Allah. Wa mukilahu, haka mai ciyar da riban shi ma Allah ya la'ance shi, wato mai bayarwa.
Shi ma Allah madaukakin sarki ya ainihin la'ance shi. Wa katibahu, da marubuci yarjejeniyar riba, magatakarda ko sekretar, wanda shi zai rubuta wane ya ci bashin wane, amma da sharaɗin zai ƙara mai kuɗi kaza a kai, ko kuma ko ma wace irin kala ce ta nau'in yarjejeniyar riba, wanda ke rubuta ta, to shi ma tsinanne ne. Wa shahidai, da wanda suke zama shaidu. Duk wanda ya zama shaidu akan riba, to shi ma ya shiga cikin tsinuwa. Za a kulla yarjejeniyar riba, aka cewa ne zo ka zama shaidu, sai ka je ka zama shaidu, ko ka zama garanti. Yawa, ce kai ne za ka sama takardar garantin hannu, kai za ka yi sinyanta misali, ko misali kai ne wanda za ka yi jagorancin kula shiga tsakanin kamfanin da zai ɗauki ribar da bankin da zai ɗauka gare shi. Wannan duka suna cikin wanda Allah ya tsine musu albarka. Wa qala annabi alaihi salatu wassalam, ya ce hum sawa'un, dukkan su daidai wa daida suke, dukkan su abu ɗaya ne, dukkan su tsinannu ne kenan. Rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi ne. Walil Bukhari nahwu, Imam al-Bukhari ya rawaito kusan kuce irin wannan hadisi min hadisi Abi Juhaifa, ta hanyar hadisin Abu Juhaifa, wanda sai zamanto sahabbai guda biyu suka rawaito wannan hadisi din kenan. Akwai riwayar Jabir wadda take cikin Sahihu Muslim, sannan akwai riwayar Bukhari wadda take cikin, akwai riwayar Abu Juhaifa wadda take cikin Sahihul Bukhari. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، an karɓo daga Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Mas'ud yake cewa عن النبي صلى الله عليه وسلم, yana mai rawaituwa daga annabi alaihi salatu wassalam, annahu qala, cewa annabi yana cewa alaihi salatu wassalam, arriba 73 baban, ita riba ƙohohinta daban-daban ne har ƙoha 73, ko ka ce kalolinta daban-daban ne har kala 73. Amma a cikin duk kalolin nan, ai saruha, mafi ƙarancin zunubi daga cikinsu, mafi sauƙi a ɓangaren muni daga cikin 73 ɗin nan, zunubin da laihin girman shi misla an yanki harrajulu umma, daidai yake da mutum ya yi zina da uwar da ta aihe shi. Wannan mafi karamcin abin da zaka ci kenan na zina, mafi karamci na dala da zaka ce na riba, mafi karamcin shi zunubin daidai yake da uwar da ta aihe ka ka yi zina da ita. To kaga in ba imani ya yi rauni ba, son duniya ya ba mutum yawa, ina kai ina wannan musibar. Sannan matsalar ma cin riba din, bayan duk wannan musibar da wannan bala'i, kuɗin kuwa ka ɗauko su ba su albarka. Da Allah ya ce yamhaqullahu riba wa yarbi sadaqat. Allah madaukakin sarki yamhaqullahu riba, kuɗin riba yana cire musu albarka. Ka je ka tambayi wanda suka ci bashin banki su gaya maka rayuwar da suke. Daidai ne daga cikin ma'aikatan gwamnati ne, wanda suke a cikin biro ne, ko kuma ansanyan ne, ko so duk wanda ya ci bashin banki ka je ka tambaye shi, ka ji irin musiba da bala'i. Ka ciyo bashin, wani lokaci abin da ya sa ka ciyo shi ma buƙatar bata biya ba, kuma ga bashin danna a wuyanka kana ta ramko, kuma albashin da ake baka bai isa ka a wata, saboda da an zubo zabgewa suke suna cire kuɗin riban nasu. To wannan yana nuna musulmi cewa lalle ka nisanci riba. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, ko nisanci ababe guda bakwai masu halaka mutum. Daga cikin su annabi ya ambata riba alaihi salatu wassalam. Wa inna arbar riba, mafi muni da lalaci da girma daga cikin ƙarin da bai halatta ba. Kusa riba asalin shi shine mai azziyada. Yawwa, mafi muni daga cikin kalolin riban da bai halatta ba, irdur rajuli al-muslim, cin mutuncin musulmi. Mutuncin musulmi yana da tsada, abu ne mai muni a ce ka ci mutuncin mutum.
Tunda ƙololuwar abin da ke gare ka a rayuwa shine mutuncinka, shine in ka rasa shi to ta dai ɓangaren rayuwa ka rasa komai. Shi yasa ake cewa ai madara ne, in ya wace baya kwasuwa. To baya halatta ka ci mutuncin musulmi. Rawahu Ibn Majah ya rawaito wannan hadisi mukhtasaran, a taƙaice. Wal Hakim, Imam al Hakim ya rawaito wannan hadisi bi tamamihi, da sauran ragowar cikon shi. Wa sahahu, kuma Hakim ya inganta wannan hadisi. Ba ko shakku wannan hadisi hadisi ne wanda yake ingantacce. To waɗannan duka hadisai ne da malam ya fara kawo muna don ya tsoratar da kai ka gane cewa riba ɗin nan babban zunubi ne, zunubi ne mai muni. To hadisan da zai kawo yanzu fara bayani ne game da nau'uka na riba da kaloli wanda mutane suke ci na riba. Daga cikin kaloli mafi yawa da aka yi na riba, riba ta bashi, kuɗi da ruwa na bashi. Mutum ya ɗauko kuɗin banki miliyan 1, a ce zai biya miliyan 1.5 ko miliyan 1.200. Sannan kuma da yawa daga cikin abin da ke yaudarar mutane, za a ce maka banka ɗin nan Islamic ne, banki ne na musulunci. Ni dai har yanzu ban san wani banki na musulunci ba a nan dai ƙasashen mu, ni har yanzu ban san shi ba. Tunda wani lokaci wata doguwar kwana ce za a yi da kai, sai ka ga an ɗauki hanyar masallaci, kawai sai ka shi a gidan giya. Eh, haka ne ake maka galibi. Sai an zo an ce ma kaza kaza, ai akwai ma malamai, an zauna an tattauna shi, duk ƙarya ce da surutun banza. Sai an zo an tattauna da kai, a ce ga yadda za ka yi, sai ka ga wani lokaci an fara wani zancen kuɗin wani, akwai wani ɗan kuɗi da za ka zuba, sai ka rasa kuɗin nan na mine ne. To daga can ake cin su. Da haka mutum ya yi anniya. Ko irin masu neman jari, mutum ne yana kasuwanci baya da kuɗi, wani ba ni ramcen jika 100 zuwa wata guda, sai ya ce ba laifi, sai ya cire jika 100 ya baka, amma duk sati akwai abin da zaka bashi. Duk sati zaka bashi jika 2. Su wannan jika 2 din wai bonus ne. Yawwa, radda wata ya kare kuma zaka zo ka bashi jika 100 cif. To ka waɗancan biyu biyu da ya amsa gare ka tsawon sati 4, wannan riba ne ai, baya halatta. Asuli bashi tausaya ma mutum ne, ba a cin riba da bashi. Duk wani unhwani da za ka ci ga mutum saboda ka bashi bashi haramun ne. Kamar misali mutum ya zo neman bashi wurinka, wani ba na bashi, sai ka ce ba laifi, amma za ka bani aron moton ka in je bakin kasuwa in dawo. Aro yanzu saboda me za ka amshi moton shi? Saboda za ka bashi bashi ko? To kowannen riba ne. To ballantana ka ɗora wani abu wanda yake na kuɗi. Musulmi bai kamata ya sakaci game da riba ba. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Sa'id, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa la tabi'u adh-dhahaba bil-dhahab, kar ku sai da zinariya da zinariya, illa mithlan bi mithlin, sai dai daidai wa daida, daidai wa daida. Idan ka zo, ina da zinariya, kana da zinariya, muna so mu saida ma juna, in baka zinariya ka bani zinariya, to bai halatta mu fifitar da su. In ka bani kilo guda, dole kilo guda zan baka. In ka bani garam 100, dole garam 100 ni ma zan baka. Wani zai ce a to ai tana iya yiwa zinariyar sun yi juna kyau da sun yi juna tsada. Sai a ce in haka ne, ka je ka sai da mai kyau ɗin taka, sai ka zo ka siyi wadda kake so. Ko shi ne yake ganin wadda ba ta da kyau ɗin gare shi, ya je ya sayar da ita daban ta kwana, daga baya ya dawo ya sayi mai kyau ɗin. Amma idan dai zinariya da zinariya ne, to bai halatta illa mislan bi misl, sai sun zamanto daidai wa daida ne. Wala tushiffu ba'daha ala ba'din, kada ku fifitar da sauransu akan saura, kada ku fifitar da sauransu akan saura. Wannan kama yadda ake karanta ta bi dhammita, da yi mata'un damma, wa kasri shin, da yi mashinun kasra kenan. Tushiffu, kada ku fifitar da ba'daha, sauran kaloli na zinariya, ala ba'din, akan sauransu. Wala tabi'u alwariqa bil wariqi, kada ku sai da azurfa da azurfa, illa mislan bi mislin, sai sun zamanto daidai wa daida.
Wala tushiffu ba'daha ala ba'd, kada ku fifitar da sashen su akan sashe. To yanzu nan mun samu me sharaɗi na farko game da waɗannan ababe, inda ba a so riba ta shiga cikin sai da zinariya da zinariya, sai da azurfa da azurfa, dole sai an yi daidai wa daida. Sharaɗi na farko kenan. Na biyu, wala tabi'u minha ghaiban binajizin, kada ku sayar da wadda babu da wadda akwai a hannu. Kana da zinariya a gida, ga wani da zinariya a kasuwa, kuna so ku canza, zan baka gram 10, ka bani gram 10, an yadda daidai wa daida. To amma dai shi tashi gata a hannu ya miƙa ya baka, kai kuma taka bata nan tana gida. To in ya baka tashi ka je ka ɗauko taka, to an cire ba kenan, bai halatta. Sai dai ka ɗauko taka ya zo ga tashi a yadan biyadin, hannu da hannu. An fahimci wannan? To waɗannan ababe guda biyu a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam suna daga cikin ababen da ake wani da su a matsayin kuɗi, dinari da dirhami, wanda da zinariya da azurfa ake yin su. To sai malamai suka ce gini kan wannan, duk abin da yake kuɗi ne to ya shiga ƙarƙashin wannan ka'idar. Sefa ta shiga, naira, dolar, euro, cd, dinari, duka sun shiga ciki. Idan na zo misali a babin canji, ina da sefa jikka 5 takarda guda, na ce wani ka canza min sefan nan jikka 5, canji kawai nake so. Sai ka ce jikka 5 da dala 10. Me hukuncin wannan? Ban shi ba riba, saboda ya ce mai wala tushiffu ba'daha ala ba'd, ba a fifitar da saura akan saura. An fahimta? To sai ce ba laihi, jika 5 kake son canji, eh zan baka, kawo jika 5 ɗinka, zan je gida in ɗauko ma canji. Me hukuncin wannan? Riba ce shi ba. An fahimci wannan da kyau? To ɗauki abin da 'yan kasuwa ke yi. Mutum ya zo wajen makwabcin shi na neman canji, wani canza min jika 5, sai ce ba canji, amma akwai jika 3, sai ce kawo, sai ya karɓi jika 3, sai ya bashi jika 5, sai ya tahi, daga baya ya cika mai jika 2, an yi riba kenan. Saboda ka'idar canji dole sai ya zama to mai yadan biyad, hannu da hannu. A lalura zati na lalura take ana.
Wannan hukuncin wanda wajen yin canji, ko kana da sefa wajen canjin, ko yanzu kuɗin ka haka na aljihu, ya ne shi hukuncin? Ko yanzu ka zo, ko yanzu a miliyan guda ta aljihu tana yin jikka 30. To wani bi in ka zo jikka 30 ba 30 ba za a baka, 19 za a baka ko
A ce saura daga baya.
A'a, ba a ma ta saura daga ba, haka nan canji ne.
A wannan za mu zo kan shi, in kuɗin sun sha bamban ka'idar sai da su, wannan za mu zo a kai. Nan muna magana kan wanda yake iri guda ne. Mai gari ya ce a wai me lalura ce ko? Wai ganarwa ɗin da nake so yi. Yawwa, wannan ba lalura ba ce. Daman me lalura? Abinda in ba a yi shi ba za a halaka, ko za a rasa rai, ko za a shiga wata matsala. Abinda akwai, in ya zo neman canji a wurinka, canza min jika 5, canza min jika 10, ba su kai ba, sai ka ce canji na bai kai ba. In ka yarda da shi, ce mai riƙe jikar ka 10, amma ga ramce jika 3 ko ramce jika 7, ka je in kai canji ka dawo min da abuna. An samu mahita ko? Yawwa. Eh, an ramta mai kenan. Amma yanzu misali da zai baka, da za ka bashi jika 5, baka jika 3, ka tahi, ta yi jikan nan taka 5, kamin ka dawo har ya ci riba da ita. Akwai yiwuwar haka yi. Ta yi nan take a kame wasu kaya, ya kilga kuɗi, jika 5 ɗin naka na ciki, ya ba da, kamin ka dawo a saye kayan har ya ci riba da kuɗinka. Akwai yiwuwar haka. An fahimta? To wannan shi yasa shari'ar musulunci bata yarda da wannan cinikayyar ba, bata yarda da irin wannan canjin ba. An gane wannan?
Amma bakin shago ya je cikin shago, wannan baya da matsala, saboda duk wuri guda ne. Yana bakin runhar shago ko yana cikin runharka ko yana bakin shago, ba ni in shiga shago in ɗauko, wannan wuri guda ne, saboda da shagon ka da runwa abu guda ne. An fahimci wannan? Amma zan je gida in ɗauko, baya halatta. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun yi ittifaqin rawaito wannan. Alaikum salam.
Ka ya ɗame ma ka buɗe ma mutum zinariya da zinariya daidai shi da ya cinikin nashi?
Ban ji ba.
Ya ni ka son zinariyanka da zinariya na kuma daidai suke, kuma kai zinariya ni zinariya. Sai ka fassara mana.
Yawwa, ma'anar zinariya da zinariya ba a fifitar da su. Kamar abin da shari'a take kallo, duk zinariya sunanta mai zinariya, amma ta yiwu a wajen sayarwa shi wadda ke a hannun shi ta hita ka valer, kai kuma ya zamanto irin tashi ɗin kake so. To shari'a ba ta yarda ba ka ce to bari in baka tawa in ƙara maka. Shari'a ba ta yarda da wannan ba, sai dai ya sai da tashi daban ya zo ya sayi taka. A wajen ku ne ku 'yan adam yake wannan tahi wannan, amma a mizanin shari'a duk zinariya zinariya ce. An fahimci wannan? Yawwa, kamar yadda yanzu ka ɗauka a mizani duk sefa jika 5, to jika 5 dai ce. To amma ta yi wadda ke a hannunka akwai wani abin da kake so wanda ba ta da wadda wanda ke hannun wani tana da. Misali, za ka je hira ne, kana son miƙaƙƙen jika 5 wadda in ka zo ka zago ta za a razana, kai kuma taka ta tsufa, shi kuma yana da miƙaƙƙu. Kun san da ana amsa kuɗi kan wannan? Eh, ana amsa, ce in kana son ko za a kai kuɗin sadaki, a ce ba a son a kai waɗanda sun wahala, wanda ya kamata a kai wahalalun nan da a san ka wahala ka samu su bana. To sai ce miƙaƙƙu yake, sai a ce to in kana son miƙaƙƙa sai ka yi ƙarin dala 20 20 kan kowace jika 5. Ko taka guda ɗaya ce, amma shi tashi canji ce, kai kuma canjin kake so, sai ce sai ka yi ƙari. To shari'a ba ta yarda da wannan ba. Wannan misali idan sefa da sefa ne, ko dolar da dolar, ko euro da euro, ko dinar da dinar, ko kuma cedi da cedi, ko naira da naira. Zinariya da zinariya mislan bi mislin mala. Yawwa, da an ware buɗe waɗannan 'yan ƙohohi, to wata ran zaka shi an tsunduma ciki. Wannan matsalar malamai sun tattauna ta, amma mu barta a haka. A tiburu shi ake cewa wadda tarwatsatsa ce ba a gyara ta ba, da wadda gyararra ce ko wala Allah an yi ta sarƙa. طيب، وعن عبادة ابن الصامت رضي الله عنه أنه قال yake cewa قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام yana cewa الذهب بالذهب، in za a sai da zinariya da zinariya, wal fiddatu bil fidda, azurfa da azurfa, wal burru bil burr, alkama da alkama, wa sha'iru bil sha'ir, sha'iri da kalar sha'ir, wa tamru bit tamr, dabino da dabino, wal milhu bil milh, gishiri da gishiri. Waɗannan duka dole mislan bi misl, sai an yi su daidai wa daida, sawa'an bi sawa, ma'ana mislan bi misl, kwatankwaci da kwatankwaci, sawa'an bi sawa, daidai wa daida, kuma yadan biyad, hannu da hannu, babu zancen kawo taka daga baya in kawo nawa. Fa idza ikhtalafat hadhihi al-asnaf, to idan kalolin sun sha bamban, fabi'u kaifa shi'tum, ku saida yadda kuka ga dama, amma idza kana yadan bi yadin, idan hannu ne da hannu. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi. Abin da wannan hadisi yake nunawa cewa idan aka zo za a sai da kayan da ba iri ɗaya ba ne, wannan yana da zinariya, wannan yana da azurfa, ko wannan yana da sha'ir, wannan kuma yana da alburru, alkama, ko wannan na da dabino, wannan na da gishiri. Ikhtalafatil ajnasu, kalolin sun sha bamban, jinsin ba ɗaya ba ne. To sai annabi ya ce fabi'u kaifa shi'tum, yadda kuka ga dama ku saida. Idan ka ga dama ka ce za ka bani garam ɗin azurfa 100 akan garam guda nawa na zinariyar da ke gare ni, wannan ya halatta, saboda mai zinariya daban, azurfa daban.
In dai ba guda ba ne, yadda kuka ga dama za ku, yadda kuka yi ciniki kuka shirya. Misali, ina da gishiri, kana da dabino, ina buƙatar gishiri, kana buƙatar dabino. To shi kenan, yadda muka ga dama za mu saida mu juna. Idan na ga dama sai in ce maka tun da kai gishiri kake so, ni kuma ina son dabino, to zan baka tiya 10 da gishiri, ka ban tiya guda na dabino. Wannan ya halatta. Amma me ake so? In sun sha bamban, sharaɗi guda ne, shine yadan biyad, hannu da hannu. An fahimci wannan? To ɗauki wannan ka ɗora kan kuɗin da muke mu'amala. Kana canza naira da sefa ko sefa da dinari, sai aka ce to dinari miliyan 1 an saye shi da sefa jika 50, ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. Amma sharaɗi shine ne yadan biyad, hannu da hannu. Babu zancen ka ce a to tun da mun shirya yanzu kawo naka, zan kawo nawa daga baya, wannan bai halatta. Malai, ina ganin wannan cikin tambayar ka yake ko? An fahimci wannan? Tayyib, na'am.
To malam, akwai yanzu mutane Alger. In kana so ka tai Alger, kana da sefa nan. Nan za ka ba da sefa, amma canjin ka can sai ka zo Alger za ka amsa shi.
Na'am.
Ai ba a yi hannu da hannu ba ko?
Aha.
To ka ina da
Ba a yi mi kace?
Nace yanzu kamar
A'a, magana ka ta ƙarshe kawai nake so. Ba a yi mi da mi ba?
Magana canji yanzu kamar nan yanzu da ake nan ga in kana da sefa.
Yawwa.
Kana son ka tai Alger sayayya.
Yawwa.
Nan ka iya ba da sefar ka. Amma dinar sai ka zo Alger za ka samu.
Na gane. Ka ce amma ba a yi me ba?
Nace kamar ba a yi da hannu.
Yau to wannan ne yake so gai, ba a yi hannu da hannu ba. To an ce yadan biyadin, hannu da hannu. Yanzu kai ne za ka ba da amsa. Shi ne kamar ina so ka fahimci amsar tana a bakinka. Tunda a ka'ida an ce sai an yi hannu da hannu, sai ka ce ba a yi hannu da hannu ba, sai na ce ka ba kanka amsa. Ka fahimci wannan? Yawwa. Abin da akwai, idan sun sha bamban, misali kana da kuɗin kana so ka je Alger, sefa can a baka dinar, ku yi canji a nan, iyakacin yarjejeniyar canji, ga sefa ta canza min, kun gama canji, to sai ku yi yarjejeniya nawa zan biya ka ka tura su Alger. Saboda nan mu'amala biyu ce kuke yi, akwai canji, akwai kuma me aike. To bai halatta a haɗa biyu ɗin da sunan guda, sai dai su yi daban-daban, canjin ka daban, aiken ka kuma daban. Ko misali nan zan baka sefata, wakilina na wajen wakilinka, kai tsaye ya bashi dinari, amma ba yadda za ta yi ka karɓi kuɗina daga baya a bani, babu wannan a shari'a. An fahimci wannan? Wanda wannan kuskure ne. Ko kuma abin da ya fi wannan sassauci saboda duka shine idan kun gama canjin, in kun gama canji shine maka wannan anguwa ɗin. Ko misali irin yadda bankuna suke yi, misali yana a wata ƙasa zai aiko kuɗi a wata ƙasa, a yi mai canji, wakilin shi bai can, an gama mai canji, za a ba shi resi, wanda wannan resin shine madadin canjin da aka ba shi, wanda ke nuna mu'amalar ta ƙare, sannan zancen anguwa ko wani abu ne na daban. An fahimci wannan? Amma idan ba haka ba, kawai karɓo, kamar yanzu ko a tsakaninsu yadda zaka ji wanda suke ƙasashen waje, misali mutum ne yana a ma'aikatar shi aiki, sai ya kira ɗan canji ya ce wane gida ana buƙatar sefa jika 200, ba su, in na sauko daga aiki zan zo in kama. Duk ana yin wannan, duk baya halatta. Dole sai an samu hannu da hannu. In ba samu hannu da hannu ba, to ya baka resi wanda zai zama madadin abun da ya maka, wanda shi wannan resin shi zai wakiltar kuɗinka. Tunda yanzu kaddara ka kira wani aika 200 gida, zan baka su ana in na sauko daga aiki, ka tura mai, sai kuma ya mutu. Ina abin da ka nuna ba kana da kuɗi wurin shi? Babu wani abin da ke nuna. Iyakaci wala Allah in vocal ne ka turo ka ce vocal ne, ɗayi vocal ɗin na wata shekara ne. An fahimci wannan? Kama akwai wanda ke iya shigowa da yawa Wanda ya sa ga shari'a ke tattarewa komai a bi shi baro-baro a warware, sai kowa ya zauna lahiya. To amma da yawa daga cikin 'yan canji matsalar shi ne so suke a sauwaƙa musu kawai. Na'am.
Dole ce kawai wani wanda ake shi kuma kawai sai ka yi ciniki da mutum. Yana Najeriya haka. Sai ka gaya ma ɗan canji. Sai ka tura mai lamba account ta ɗan kasuwa. Sai ya saka mai kuɗi. Amma kai ba ka wajen ɗan canji. Kenan sai turo ma receipt, sai ka tura ma shi mai abin gari mai kayan, kenan ya ba da kaya. To sai ran da ka je sai ka ba ɗan canji kuɗi.
A shi canji ya maka?
Shi ɗan canji. Kayi ciniki da wani.
Eh, na fahimci shi wancan an hudda shi. Shi yanzu ɗan canjin abin da ke tsakaninka da shi ai canji ne.
Kuma ya tura ma.
Ya tura.
Sai ya turo ma sai ka tura ma ɗan canji. To amma kai baka bashi kuɗi, amma ka sa shi ya turo kuɗin.
Wato shi ya riga ya ba da resi.
Yau ya ba da.
Amma kai naka kuɗi ina suke?
Kai naka suna gare ka.
An dawo gidan jiya. Ba ya hannu da hannu ba kenan. Yawwa. To in dai babu hannu da hannu, to babin riba ne. An fahimta? Wannan ko lokacin da muka yi wannan karatu a karatu inda an sha tattauna. Na'am. A'a, ba ce ka ɗauki kuɗi ba malam, ba ce ka ɗauki kuɗi ba. A yi canji a baka resin ka ka tahiyarka, shikenan. Abu ne mai sauƙi, mai sauƙi. Kamar masu wannan harkar ya kamata a ce suna da resi. An yi canji, ya baka resi, shikenan. Ka bashi, ya baka resi, shikenan, ta ƙare. A? Eh. A ramce kuma ai daban. In ramce ne bai cin riba kanka. Misali kun saba kuna aiki da shi, sai ka ce wani ramta gida ana son kuɗi jika 200 sefa, ramta ne in na zo in baka. Kaga in ka zo ɗan jika 200 ne zaka bashi, babu riba canji a ciki tun da ramce ne.
Kamar yanzu misali in na ce na kira ɗan canji misali. Sai na ce mishi da Allah ka tura mu misali 200,000 naira. Sai ya tura. Kai kana nan.
Yawwa.
To in ka je misali sai ka ce ka tura min misali 200,000. Yanzu ina so na baka.
Yawwa.
Sefa zan baka.
Yawwa.
A nawa canji yake yanzu? Wannan duka yana shiga ciki ko?
Yanzu lokacin da ya tura naka kuɗin, shi nashi suna ina? Na fahimta malam, na fahimce ka sosai. Ya ba da kuɗin shi, kai kuma daga baya ka ba shi. Shari'a ce ta yi hannu da hannu. Ina hannu da hannu a nan?
Malam, kamar a matsayin rance misali, ka ranta min na, na zo sai na baka.
Ban shi ba?
Kamar a matsayin rance ne.
A in ramce ne kuma ai wani abu ne na daban. In canji, in kamar misali kana kasuwanci, kana wani gari, an sai kaya gare ka, sai kaya kana so ka ba da kuɗi, can baka da kuɗi, sai ka ce wane ramta min misali naira miliyan 1, sai ya ba da miliyan 1. To yanzu shi a wurinka naira miliyan 1 gare shi, in ka zo kuɗin shi za ka cire naira miliyan 1 cif ka bashi, ba zai ci riba canji a kanka ba. A to ana cinikin canji, to yanzu an samu matsala. Yawwa, sai dai abin da za ku yi guda shi ne ramce ne zai baka, ba sana'ar canji kuka yi ba, ramta ma yayi. Radda duk ka zo abin da ya ba da ɗin nan daidai wa daidai shi, shi za ka bayar. Yawwa, in ka gama canjin ka cire ga kuɗin ka ka bayar.
Malam, to in ka ce masa fa to yanzu gaskiya ni ba ni da naira. Sefa ce da ni. Kuɗin ka nawa za su yi a sefa? Sai ya lissafa ya ce kuɗin shi a sefa kaza.
To ai da si'irul yawmi ya kamata ya aiki. Mun yi karatun wannan ai.
A wannan ranar misali. A ranar da ka zo za ka bashi a sirrin yau.
Kamin wannan ranar ai ya ba da kuɗin shi. To idan ta hau ko ta yi ƙasa, wa zai ɗau hasarar?
Cewa ka yi ya ranta ma ai naira.
Ha?
Ba zai gusa ba.
Me ba zai gusa ba?
Kuɗin ba za su hau kusa ba, saboda ran da zai tura ma, kun aje magana da shi. Kenan ba zancen sai sama ko sai
A matsayin
Da kuka aje magana da shi a matsayin ramce ko canji?
A matsayin
In canji ne ba zai yi ba. Ku fahimci wannan ka'idar nan mai sauƙi ce. In canji ne, saye ne, cinikayya ne. An fahimta? In canji ne, sefa ce za ka sayar mai, zai saida maka naira, to dole sai an yi hannu da hannu. An fahimta? A maganar baki ba ta isa, yadan biyad, hannu da hannu, maganar baki ba ta isa. Amma irin an yi ciniki, ina kuɗin? Ya? Babu ta. Yawwa, haka an ga wani. Yawwa, in ramce ne wani abu ne daban. Shi ramce dokar shi daban ce, ba ciniki kuka yi ba, zai ci riba a kanka ba ko sauransu. طيب، فإذا اختلفت هذه الأصناف فبيعوا كيف شئتم إذا كان يدا بيد. رواه مسلم. Yanzu kaga misali Alhaji, wanda kake cewa ya iya ya turo mare shi daga nan, kai kuma kai mai transferin sefa mana, ka tura mishi sefa kai tsaye, tunda ya baiwa wakilinka kuɗi ko wanda ka sai kaya gare shi, ya riga ya bashi kuɗi, kai daga nan ka tura mishi sefar shi, ko in yana da wakili a nan sai ka ba wakilin shi, shikenan zauna lahiya.
Ai shi ma kai ne wakili.
A فإذا اختلفت هذه الأصناف فبيعوا كيف شئتم إذا كان يدا بيد. In ya zamanto hannu da hannu ne, da babu hannu da hannu an shiga riba. Rawahu Muslim. Muslim ya rawaito wannan hadisi. To a nan kun ga hadisin da ya huce akwai zinariya, akwai azurfa, amma a nan mun samu ƙarin albur, alkama da sha'iri da dabino da kuma me, gishiri. In ka hada da waɗancan biyu sai su zamanto guda shida. An fahimta? To duk shidan nan malamai sukan ce sauransu babi ne na kuɗi, kenan za a yi ƙiyasin nau'ukan kuɗi a kansu. Sauransu kuma abinci ne, za a yi ƙiyasin abinci akan abinci kenan. Misali hatsi da hatsi, shinkafa da shinkafa, wanda wannan wani lokaci shi ma ana samun riba na shiga. Mutum da ya tashi gidan shi babu hatsi, musamman irin a ƙauye, gidan shi ba hatsi, sai ya ce a ramta mai hatsi kwano ɗaya. To in ya zo zai maida kwano ɗaya zai mayar, a bani dame ɗaya, wanda kaga shi dame iya tantance shi ma wani aiki ne, wanda ka bayar ta yi zai yi girma ko sauransu da abin da ya kama da haka. Amma dai abin da aka baka ramce shi za ka mayar, sai in a ganin damarka da ka zo biya sai ka ƙara, ba ku yi sharaɗi ba, ganin damarka sai ka ƙara, wannan wani abu ne na daban, shi ya halatta. Amma gidana ba hatsi, wani ba ni hatsi tiya 3 kamin in sussuke na ko in ɗauko daga rahewa ko sauransu, sai ya ce a in za ka maidawa tiya 3.5 za ka maida. To kaga an yi mai attafadul, an fifita su, to riba ta shiga kenan. Ha, dabba nashi zai zo gaba, za mu zo alhaiwanu bil haiwan. Na'am.
Kamar yanzu ni ina nan sai na yi oda, misali na yi wa mutum ɗan kasuwa ne yana Sokoto, sai na yi mai transfer kuɗi na, na sai kaya a wurin shi, ya aiko min da kaya. Ban san shi ba, bai san ni ba. Me hukunci haka?
Kamar sayayya ce?
Na sayayya ce.
Ba kaya ba ne ka saye, ka tura kuɗi, ya turo ma. In ko amince ma juna bai komai, in ko amince ma juna bai komai. Kamar yadda misali za ga yanzu da yawa in kasuwa suna yin wannan. Misali mutum ba sai ya je Najeriya ba, sai ya aika, yana da wanda dama sun saba kasuwanci, wani yana son kaza da kaza da kaza da kaza, sai ya haɗa ma, sai ya turo, kai kuma ka tura mishi kuɗin shi. Wannan baya da matsala. Ha?
In kaya ba su zo ba sun shiga.
A'a, in shi ne ya sayar maka, akwai ƙa'idodin saye da sayarwa mana. An fahimta? Misali akwai wanda shi ne zai saida maka, amma akwai masu zuwa suna karɓo muku kayan naku 'yan aike. Misali suna da 'yan dakonsu ko suna da wakilansu masu zuwa ya ce wane je wajen wane karɓo min kaya. Kaga yanzu sun ɓace, kayanka ne suka ɓace.
Ai su akwai wanda ba su da ɗan aiki ko guda. Su kayan naka aika kaya.
Eh, galibi kaya ba suka ɓacewa ba, Ismaila, kar ka samu rigima. Alhaji, kaya na ɓacewa?
Akwai wuya su ɓace. Eh, akwai wuya. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wasallam yana cewa adh-dhahabu bidh-dhahab, zinariya da zinariya idan za a canza su, waznan bi waznin, sai ya zamanto nauyin su ɗaya ne, wannan garam 5 ne, wannan 5 ne misali. Mislan bi mislin, kwatankwaci da kwatankwaci. Wal fiddatu bil fidda, azurfa da azurfa, waznan bi waznin, nauyi ya zamanto ɗaya, mislan bi mislin, daidai wa daida. Sai ce faman zada, wanda duk ya ƙara ma ɗaya, awista zada, ko kuma ya nemi a ƙara mai. Maganganun ba ɗaya ba ne. Zada shi ya ƙare, istazada shi ya nemi a ƙara mai, fa huwa riban, to ya zamanto riba. Rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi din. To waɗannan su ne hadisan da malai ya kawo game da wannan mas'ala. Sai ya sake kawo an Abi Sa'id wa Abi Huraira, an karɓo daga Abu Sa'id da Abu Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi alaihi salatu wassalam, ista'mala rajulan ala Khaybar, ya jagorantar da wani a matsayin ɗan aiki akan Khaybar, wanda zai zamantowa amiri ko jagora ko mai kula da garin Khaybar. Tunda kun san Khaybar asali gari ne na Yahudawa wanda suke zaune a ciki, da aka samu yaƙi tsakaninsu da musulmai, musulmai suka ci galaba a kansu, sai ya zamanto wurin ya zamanto mallakar musulmai. To sai annabi alaihi salatu wassalam ya sake ba su gonakin, ya ce su nome, amma da sharaɗin abin da ya hito a cikin gonakin za a raba daidai wa daida. To annabi sai ya zamanto akwai wanda ya naɗa mai kula da Khaibar ɗin daga cikin sahabban shi alaihi salatu wassalam. Faja'ahu bi tamrin janibin, shi wannan mutumin sai ya kawo ma annabi alaihi salatu wassalam wata kala ta dabino mai kyau, shi ne janib ne. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce a kullu tamri Khaybara hakaza, dukkan kalolin dabino da ke a Khaibar haka suke da irin wannan kyawun? Faƙala, sai shi mutumin ya ce ba annabi alaihi salatu wassalam, la wallahi ya Rasulullah, ya ce a'a, ya ce wallahi annabi ba haka ba ne, sun sha bamban, akwai dabino kala kala, wani yahi wani daraja. Sai ya ce inna lana'khudhu as-sa'a min hadha bis-sa'aini was-thalatha, mu muna karɓan as-sa', tiya guda, kwano guda, min hadha, na shi wannan dabino mai kyau, bis-sa'aini, a maimakon tiya biyu, was-thalathati, da tiya uku na wanda ba irin shi ba. Kamar in kana da wanda ba mai kyau ba, dabino wanda ba mai kyau ba, sai ka zo ka kawo tiya biyu ko tiya uku, sai a baka janib, tiya guda. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi alaihi salatu wasallam ya ce la taf'al, ya ce kada ku yi haka. Bi'il jam'a bid darahim, je ka sai da wanda ba ya da kyau din da dirhami. Summa bayan wannan ibta bid darahimi janiban, sannan ka saye da dirhaminka dabino din mai kyau. Aljama nau'i ne na dabino wanda haɗaka ne ake ci, kamar garwaye ne ake, dabino ne kala kala daban-daban sai a haɗe su. To galibi ba su irin wannan dabino. In ga mai kyau wanda dukkan shi na ƙwarai ne, mai kyau ne zalla, to sai su ce sai ka ba da tiya guda, sai ka ba da tiya biyu ko uku ta mai kyau, ita marar kyau a baka mai kyau guda ɗaya. To sai annabi ya ce a in dai kana son mai kyau ɗin, kai kuma lalan gare ka, je ka sayar da lalan, in ka saida sannan ka zo ka sayi na ƙwarai ɗin, saboda kar a shiga riba, saboda dabino da dabino jinsi guda ne, bai halatta a fifitar da juna a kansu. Wa qala fil mizan misla dhalik, haka ababen da ake auna nauyin su annabi ya faɗa game da wannan, su ma haka ya gai. Wato irin abin da ya gai fil makil, abin da ake aunawa da kwanoni, kamar mai dabino kenan. To irin ka'idar da ya bayar game da shi ita ce ka'idar da ya bayar kan abin da ake auna nauyin shi, kamar zinariya, kamar azurfa, wadda nauyin su ne ake lisafawa. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi, sun yi ittifaqi akan shi. Wali Muslimin, haka riwaya ta Muslim ya ce wa kadhalika mizanu, haka ababen da ake aunawa mizanin su, suma annabi alaihi salatu wassalam ya nuna cewa dole sai mutum ya ba da daidai wa daida. Wa an Jabir ibn Abdullah, an karɓo daga Jabir ibn Abdullah al-Ansari radiyallahu anhu annahu qala, Jabir yake cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam An bai'i subrati min at-tamri, ya hana mutum ka saida tuli guda na dabino wanda busasshe ne, la yu'lamu kiluha, wanda ba san nauyin shi ba, ba san kwano nawa ne ba, bil kailil musamma, ka sayar da shi da tiyoyi aunannu wanda aka kira sunansu, min at-tamri, na busasshen dabino. Wato misali, mutum ne yana da dabino tuli guda, wannan tulin ba san tiya nawa ba ne. Sai ka zo ka ce, tuwa ne ga naka dabino can na ga yana mai kwano 5 za ka bani na naka ɗin mai kyau, ni ko ka kwashe wannan tuli ɗin. To wannan bai halatta, saboda jinsi guda ne. In ka ga nashi yayi naka, je ka sayar da tulinka ka zo ka sayi nashi, ko a auna ya baka tiya 5 ka bashi tiya 5. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wanda wani lokaci zaka ga dabinon ba kala guda ba ne. Kamar yanzu akwai wanda suke cewa, ban san sikire suke ce mishi ko mai sigar ɗan da wancan suke ce ma targal misali, wanda a da galla da targal. To kaga ba kala guda ba ne. Ta yi wani wancan ɗin yake so, bai son wannan, shi kuma irin wannan gare shi. To yana so a yi canji, sai dai a yi daidai wa daida, ko ya sai da nashi ɗin sannan ya zo ya sai wanda yake so ɗin. To yana ganin saboda ƙurewar lokaci za mu kwana a nan insha Allah ta'ala. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi tabi'in. Na'am.